Allah masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Idan kuna bibiye da mutum daga farkon shirin, mun karanto muku wasu kanu ne daga jaridunmu daban-daban na safiyar yau, inda yanzu za mu shiga zagaye na biyu na shirin, wato ɓangaren sharhi tare da bakonmu. Barkamu da Umar.
To, barka da Fa'iza. To, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, duk da cewa muna neman ahuwa bisa jinkirin da aka samu na wannan hutu da muka tafi, to amma a daidai wannan lokaci bakon namu ya riga ya zauna, muna kuma tare da shi da ku kai tsaye a cikin wannan zaure. Bakon namu na yau shine Ambasada Ahmad Fatahu a Kwantagora, wanda kuma dan siyasa ne, da shi za mu duba wasu daga cikin manyan labarai. Ambasada, barka da zuwa.
Barka da shigowa.
To ambasada, mu fara kallon wannan labari da kusan kowace jarida a zaman mu na yau mun ta ɗauko wannan labari na kame wasu ƙwayoyi da ita wannan hukuma ta NDLEA ta yi, wato ƙarƙashin Janar Buba Marwa, har da ta kai wato wajen biliyan 8 da kusan ma biliyan 9. A baya ta kama wata hodar iblis ita ma da yawan ta kai kusan biliyan 100 har da wani abu. Ana kallon wannan Buba Marwa a matsayin wani gwarzo wanda yake ƙoƙarin ya kawo sauyi a cikin al'amurar daidaita kwakwalwar 'yan Najeriya ba tare da la'akari da karɓan cin hanci da rashawa ba. Kai a matsayinka na ɗan jam'iyyar APC, ya kake kallon irin waɗannan nasarori?
Alhamdulillah, dama dai shi ita siyasa, idan aka kafa gwamnati akan so dama ɗauki mutane jajirtattu waɗanda suka san jiya kuma suka san yau. To Buba Marwa yana ɗaya daga cikin mutanen da suka san jiya kuma suka san yau, saboda soja ne, ya san menene ake ce ma gwamnati, ya san me ake ce ma siyasa, tunda duk mutumin da ya ci aikin gwamnati ko ya gama aikin shi na kaki zai zo ya shiga siyasa, zai aje wancan abun ya ɗauko siyasa. So wannan abun da Buba Marwa yake yi dama ya saba, ire-iren su dama su ya kamata a riƙa ba shugabanci, saboda ba zan taɓa manta ba lokacin da ya yi gwamna, ya yi gwamna lokacin marigayi Janar Sani Abacha a Kaduna. A lokacin Najeriya tana cikin wani hali na mai, yadda mutane ke ɗauko mai daga wasu wurare, amma a lokacin ya yi ƙoƙari yadda ya sasanta da Kaduna a wannan lokaci din. To kuma yanzu idan ka duba ya shigo siyasa, wannan gwamnatin ta ɗauki wannan abun ta bashi. Ban yi tsammanin a Najeriya akwai wani mutum da aka bai wannan mukamin nashi ba da ya abin da yake yi a yanzu. Ban ga wannan mutumin ba, saboda ya san makama aiki. Kuma dama ita APC ko da aka kafa ta, an kafa ta ne akan aminci da kuma tunanin ya ƙasa za ta zauna, ya kuma za a lura da al'umma. Wannan al'umma ɗin menene matasa za su yau? Idan ka duba wannan ƙwayoyin, ba matasa ba, ba dattijai ba, ba yara ƙanana ba, ba mata ba, kowa ya mai da wannan abun kamar wani ƙawa ko kuma wani abu.
ba mata
To amma kaga yanzu zuwan shi yanzu wannan abun, inda ba wanda ya san kan abun ba ne aka ba wannan kuɗin wannan ƙwayan, za a iya raba shi biyu ma a bashi. Saboda yanzu idan ka ga yadda ake sayar da wannan ƙwayan ko yadda yara ke, yadda za ka iya, kamar mu yanzu ga muna tafiya ne akan matasa. Za ka ga yau idan kana da program, idan ka bayar matasa kuɗi, gobe idan za ka haɗu da su, abin da za ka gani a fuskokinsu ma ba za ka yadda da shi ba, ba za ka ji daɗin shi ba. So kaga yanzu wannan kafan da aka samu daga wurin Buba Marwa, so ina mai tabbatar maka Najeriya ta samu wani mutum wanda zai neman ma wannan ƙasan ci gaba.
To amma wasu na ganin cewa tuntuni ya kamata a ce an naɗa mutumin nan, watakila a bashi minista, musamman a harkar rashin tsaro da Najeriya ke fama.
Ai duk abin da za ka yi ba za ka iya shiga gaban Allah ba. Duk abin da za ka yi.
Amma shugaban ƙasa ne zai yi naɗin ai.
Shugaban ƙasa zai naɗi, amma sai Allah ya bashi iko, sai kuma Allah ya rubuta cewa wannan mutumin wannan mukamin nashi ne a bashi.
To kai baka ganin kuskure a nan?
Ba kuskure a ciki, haka Allah ya tsara.
To mu je ga ɓangaren siyasa. A yau ake sa ran cewa ita wannan wato hukumar zaɓe ta INEC za ta fidda sunaye na ƙarshe na 'yan takarar gwamnoni a Najeriya, wanda kuma ake ganin cewa akwai rigingimu da ƙura Abia, Adamawa, Kaduna, Plateau da sauransu a jam'iyyar APC. PDP tana fuskantar irin wannan matsala a Abia, Delta, Ogun, Kano, Niger, jihar ka kenan, da ma sauran wurare.
Inda kuma ga wani masanin harkokin siyasa, Dr. Kari, yake cewa ai kusan ma dimokuraɗiyyar Najeriya ta dogara ne akan kotu. Duk wanda ya faɗi ko ya ji ba daidai ba sai ya tafi kotu. Haka al'adar mu take. Ya kake kallon abin da zai iya faruwa idan aka fidda waɗannan sunaye?
So wannan sunan, ko da INEC ta riga ta fitar da wayannan sunayen, dama kamar yadda na gaya maka, mu gaga muna yawo akan sasanci tun daga kan gwamna har zuwa 'yan majalisa har akan ƙarƙashin mataimakin shugaban kasa Honorable Kashim Shettima, kan yadda za a samu sasanci tsakanin
ɗan takara. To har ka bashi
mataimakin. So yadda ake neman sasanci tsakanin elders da kuma 'yan takara, yadda za su haƙura, su matasa su ba magoya bayan su haƙuri, waɗanda suka yi aka yi firamare da su suka faɗi. Shi mulki Allah ne yake ba da shi. Duk ƙoƙarinka, duk wani abu da mutum zai yi, idan Allah ya ce lokacinka ya yi zai baka shugabanci, so zai ɗauka ya baka. Duk wani ƙoƙarin da za ka yi, idan Allah bai ce kai bane, ba kai bane. Amma idan Allah ya ce kai ɗin ne, ko me za a yi, kai ɗin nan kai Allah zai tabbatar ma da wannan abu. To abinda 'yan siyasan mu ba su gane ba, mutum yau idan aka ce ya ci, ya je firamare ya bai ci ba, wani ya ci, sai ya rungumi wannan kaddara.
Idan an yi adalci.
Eh, kaddara.
Ko da yana ganin rashin adalci.
Firamare, ina ganin cewa duk ɗan siyasa, idan aka ce siyasa ta zo, duk abin da wani zai yi na yadda zai yi ya ci firamare, da kai da wancan, kowa na yi ne bakin rai ake tafiya. To kaga wannan abin da ake yi bakin rai, kai kana nema, ni ina nema, kai baka huta ba, ni ban huta ba, ni ban tsaya ba, kai baka tsaya ba. So Allah ya ga dama, kowace irin kaddara ne ya kaddarta wannan abun a kanka ko a kaina. To abin da ya kamata mutum ya yi, sai ya yi haƙuri, sai ya yi tawakkali, ya tari gaba, sai ya yi haƙuri. Gaba na da yawa, kai haƙuri ka haƙi gaba. Ko ka je kotu, na ɗaya za ka ɓata lokacinka, za ka ɓata lokacin magoya bayanka, saboda yau ɗan siyasa idan ya ce na haƙura, na yadda da Allah, na ban ma Allah, so wanda ya ci firamarin ma zai fi ɗaukan ka da muhimmanci. Amma yau idan ka ɗauke shi ka kai shi kotu, shi zai kashe kuɗi ya ɗauki lauya, kai za ka kashe kuɗi ka ɗauki lauya, shi zai je kotu, kai za ka je kotu, kotu za ta kira shi, za ta kira ka, dukan ku ba wanda ya huta, ba wanda zai ji daɗin yau a ce wani ya ɗauke ni ya kai ni kotu. Ba ɗaya ba ne da wanda ya ce na ɗauki wannan ƙaddara, Allah ne ya ƙaddaro min ita. Ko da mutum murɗiya ya yi ko ƙarfi ya yi, shi Allah baya nan ne? Ai bai bacci, kuma yana sane duk abin da duk motsinka da zaka yi yana sane da kai, ya sani. Idan ka haƙura kana ganin wannan mugunta ya maka, ka ban ma Allah, shine maji roƙon bawa.
Za a samu mafita.
Kwarai kuwa.
To mu kalli rigingimun jam'iyyar PDP a halin yanzu, wanda a yau ɗin nan akwai mitin na gaggawa da majalisar dattawa ta jam'iyyar ta kira. A daidai lokaci guda kuma ana ganin cewa akwai yiwuwar a gobe masu ruwa da tsaki na jam'iyyar su zartar da mai da kujerar dan taka shugaban majalisar dattawa wajen Yarbawa, a mai da wato shugaban babban sakataren gwamnatin tarayya a ɓangaren Ibo. Ya kake kallon irin waɗannan matsaloli wanda ake ganin cewa akwai yiwuwar ma a wance kalar da Wike daga wannan tafiyar su ci gaba da fuskantar inda suka nufa?
Ai ba za a iya wankarar da Wike ba ai.
To me yasa?
Saboda shi ma dan jam'iyyar PDP ne.
Za a za a iya mantawa da shi a ajiye shi gefe.
kuma ita siyasa Ai ba za, inda za a iya manta da Wike, ai da an manta da shi tuntuni, amma ba za a iya mantawa da shi ba.
To.
Na ai ba za su iya manta da Wike. Akwai wanda ke ba PDP ciwon kai yanzu da ya wuce Wike ne?
To yaya kake kallon wannan zoning ne a turance da suka yi na?
Wannan ba zoning ba ne, siyasa ne.
To.
Siyasa ne. Ya za a yi mutumin da ke neman shugabanci bai samu shugabanci bai ce zai yi zoning? Kai da ke neman shugaban kasa baka ci ba, kai da ke neman shugabancin kasa ka ci baka ci ba, ka ce wai kana son wai ka yi zoning, ka yi zoning ka kai shi waje, baka zama shugaban kasa ba. Ai yanzu ina ganin Janar Muhammadu Buhari, shugaban ƙasar Najeriya, shine kadai zai zauna ya ce na yi zoning wani abu, saboda shi ke kan kujerar yanzu. Amma duk wani ɗan takara yanzu da zai zo ya ce wai ya yi zoning abu, wai ya kai, siyasa ne, yaudara ne.
To.
Ƙarya ne.
Amma ai bisa ga dukkan alamu da yadda wasu ra'ayoyin mutane, bari in ce ra'ayoyin mutane da ake ganin cewa Atiku fa ya kama hanyar shiga wannan fadar shugaban ƙasa din.
Ya kama hanyar shiga.
Ya kama hanyar lashe zaɓe idan aka yi la'akari da yawa ɓangaren.
Akwai wasu na ganin akwai yiwuwar zai iya lashe zaɓe mai zuwa.
A Najeriya ko a Adamawa?
A Najeriya.
A Najeriya, a Adamawa dai.
To.
Ai idan ka auna yau, ka ɗauko Bola Ahmed Tinubu, ka ɗauko Atiku Abubakar, dukansu manya-manyan mutane ne a ƙasar Najeriya, kuma kowa ya san su, kowa ya san kowa. Bola Ahmed Tinubu ya yi gwamna, ya yi sanata, akwai abin da ake ce ma elders, ya zama shugaban elders na Najeriya na kowa da kowa, har shi ɗan takarar shugaban ƙasa na PDP. A lokacin da PDP, APC ta hito duka da matasa da shi wanda ya takarar shugaban ƙasa, duk ba hita aka yi ba, aka koma APC. Duka APC da aka koma, aka ce a dawo a zo a haɗa kai a ciyar da wannan ƙasan gaba. So da aka dawo kowa ya shiga APC ɗin, me yasa ba su haƙura ba su zauna a gyara APC? Duk halin da ake ciki a tsaya sai an samu mafita a cikin APC ɗin.
Sai suka fice.
Sai suka fita, suka dingi guduwa. To yau waɗanda suka jawo su kuma suka shiga cikin APC, su da yake suna da dattako, sai suka haƙura suka tsaya, don ba neman mulki suke yi ba. Yau Tinubu a ƙasan ga ba wanda zai ce maka bai san amfanin Tinubu ba, in dai ɗan siyasa ne na Najeriya. Ya yi ma Najeriya tsaye, ya tsaya mata da jikin shi da dukiyan shi da ƙarfin shi. Ina ganin a lokacin da aka kafa PDP, aka kafa jam'iyyar, aka kafa gwamnatin APC, shine mutum na farko da shugaban ƙasa ya fara magodiya ranar da aka yi swearing in shi. Ya ce musamman Bola Ahmed Tinubu. Sai da ya faɗa haka kusan su uku.
Ya fi kowa ba da gudunmawa kenan.
Ya ce musamman Bola Ahmed Tinubu Asiwaju, saboda ya san abin da ya yi a lokacin da Najeriya take neman taimakon ya za a yi a anshi mulki daga PDP a dawo a APC. Idan kuma ka auna yau, PDP ba ta shekara 16 tana mulki a ƙasan ga.
Haka ne. Kuma ana ganin ta yi abubuwa da yawa ai.
Shekara 16 PDP ta tana mulki. A yau mulkin da PDP ta yi, mulkin da PDP ta yi shekara 16, abubuwan da APC ta yi, wallahi ina gaya maka a shekarun da aka fito na baya ba a samu wannan ba.
APC. 16.
Duk mutumin da ke kishin ƙasar nan zai faɗu kaɗan daga cikin waɗannan abubuwa.
A 8 ɗin nan ta fi 16.
8 ɗin nan ta fi 16 saboda yau ina gaya maka inda PDP ne ke mulki a halin da muke ciki, ita ne ta ƙara wannan shekarun, ƙasar nan za ta zama wani hali wanda ba a taɓa zato ba.
Duk da matsalolin tsaro da
Wannan zaton wanda mu matasa ba mu wannan zaton ba, su waɗanda ke cikin jam'iyyar APC, su PDP, su ne suka gaya mana idan aka yi PDP za ta zama haka.
Duk da ana ganin cewa APC ta yi ɓarnar da tafi ta PDP.
Duk da ana APC su ta fi ƙwarai kuwa, ba su suka ce a ba PDP ba a dawo a APC ba. To yau inda PDP ne ta yi wannan shekara 8 ɗin da ake neman karewa, to da ku wanda za a yi ya fi wanda ake yi yanzu.
Amma daga jihar Neja ka fito, ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da matsalar tsaro a Najeriya. Duk da haka kana ganin APC ta taɓuka.
So ai in ka auna cewa yanzu ana fama da rashin tsaro, lokacin da PDP ke fama da rashin tsaro ai Boko Haram ne ya addabi mutane. Ba ma wannan, shi wannan kidnapping din ma ba a ma maganin shi, Boko Haram ake magana. Ana maganan bom ne da za a tayar a masallatayya, a kasuwa. Har a Neja ma ai bom ya tashi a ƙasa na a Kwantagora FCE, bom ya taɓa tashi a wajen. So kaga ba za ka yi wani magana ba, za ka yi irin wannan a Suleja, to ka gani duk ba za ka yi irin wannan maganganun ba.
Da Suleja da ina jihohin.
So a wannan lokacin PDP ne take mulki. To ka auna tashin hankalin da ake yi na yanzu na Boko Haram, na kidnapping da ake yi, da wancan da ake yi na bomb. Duk ko abin da kaga Allah ya yi shi, Allah ya san dalilin abin da ya sa yi shi. Da bomb da kidnapping, wanne ya sauƙi?
To
To amma aka ɗauko maganan kuma aka zo tattalin arzikin baya da na yanzu, ai akwai bambanci.
Me bambanci shi?
Yanzu tattalin arzikin ya durƙushe fiye da na baya.
Tattalin arziki ai lokaci lokaci yake zuwa. Akwai lokacin tattalin arziki zai hau, akwai lokacin da zai sauka. Ba za a ce an ɗora shi akan laihin wani ba ko wasu ba, a'a, zuwa yake yi ya tashi, ya zo ya tashi. Yanzu ma kila muna nan za a iya cewa ya tashi.
To wannan ba abu ne wanda za a danganta shi da wani, za a danganta shi da duniya ne.
To ambasada, bari mu je ga masu kallon mu mu ji wato ra'ayoyinsu, watakila za ka sha tambayoyi a yau. Ina ga bari mu
To masu kallon mu, a daidai nan zamu numfasa. Idan mun da kuma zamu shiga zagaye na ƙarshe inda za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun mu, inda yanzu mun shigo zagaye na ƙarshe na shirin inda za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku. Barkamu da dawo.
To barka da Faiza, ambasada, barka da. To ga ma kira na farko. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam, Malam Umar Gombe, Malama Fa'iza Aliyu da kuma babban bako ambasada, ina masu fatan alheri kuma ina babban bako barka da zuwa.
To barka dai Sanusi Lala daga Gusau.
Na'am, sunana Sanusi Lala da Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
Na'am, barka da shigowa.
Na farko dai, kamar yadda shi babban bako ya tsokaci na wannan ƙalubale da ake fuskanta na tattalin arziki, cewa hawa yake yana tashi. To Allah ina son ya an samu tambaya ta ɗaya bayan ɗaya idan da lokaci. Na farko, a matsayin shi na ɗan Najeriya kuma mai cikakken hankali kuma mai ilimi, duk inda aka ce akwai shugabanci to akwai tsari ne wanda ake ganin zai wadatar da al'umma, domin idan ba shugabanci babu tsari. A kowane shugaba kuma shi shugaban kasa Muhammadu Buhari. Najeriya, zan farfado muku da tattalin arzikin ku da ya
To amma baka ga akwai corona da sauran matsaloli da suka shigo?
Abin da faɗi ba haka bane, abin da faɗi a daidai.
Eh, wai nace ba za a yi la'akari da corona da sauran matsaloli da suka faru da irin satan mai da ake.
Corona da ta zo, ni ban taɓa ganin mai corona ba tun da nake. Ka gane, ban taɓa ganin mai corona ba. To amma dai a taƙaice bari ɗan je gaba kaɗan domin in ba wasu dama.
Yawwa, eh, saboda ba mu da isasshen lokaci.
Magana da yake magana cewa shi Bola Ahmed Tinubu duk inda aka san shi a Najeriya ko ina an san shi, eh lalle Tinubu an san shi, amma ina so in gaya ma babban bako ya koma baya ya karanta tarihi. Atiku Abubakar da mai gidan Tinubu ya yi takara, ko da lokacin da Tinubu ya yi takarar sanata ya zama sanata, lokacin Atiku Abubakar takarar shugaban kasa ya yi.
Wane ne mai gidan Tinubu?
Atiku da Tinubu ba zai taɓa yiwa ba. Kamar yadda ka faɗi, Atiku Abubakar ya zama wajibi su tsara da za su raba mukamai, domin Atiku Abubakar shugaban kasa gobe ne in Allah ya sa da rantsuwa ɗaya ka jira. Ka ga wajibi ne, ba zai zo ido ba ya je ya fara shugaban kasa ya wata 7 bai yi mukamai ba. Shi yasa tun yanzu ka fara wannan tsare-tsare domin bila a share mu da ita, domin ba sai mun tsaya da kai ba.
To Malam Sanusi.
Abubakar Ba zai taɓa yiwuwa mu tsaya muna zura ido ba ƙasar mu ta lalace, domin gaugawa ake a ceto Najeriya da halin da jam'iyyar APC ta jefa ta.
Lokacin shi yayi. Ina ga
To, Sanusi Lalan.
Ba to mu ma ba za mu ga abin da ya kamata ba. Don haka Atiku Abubakar ya ƙara jajircewa, ya ƙara yin nazarin abubuwan ci gaban da zai kawo wannan ƙasa.
To, Sanusi Lalan, muna godiya ƙwarai da gaske.
Kusa jihar Nasarar Najeriya.
To madalla, muna godiya Sanusi Lalan. Akwai tambayar da ya maka amma za mu dawo kanta. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salamu wa rahmatullah.
To, Abubakar Dan Hausa.
Da Malama Fa'iza da babban bako ambasada, ina muku barka da warhaka.
To, ga mutumin daga Kwantagora.
Alhaji Abubakar Dan Hausa da Jihar da Kwantagora. Dan garinmu.
Eh, ga dan garinku.
Alhamdulillah, dan garinmu ina tunanin kila ya daɗe a waje, don abin da zan ɗauka kenan kamar bai Najeriya.
To.
Saboda yawancin mutanenmu haka ne al'ada su zauna waje, in buƙata ta taso a neme su. Idan da shi ba waje yake ba, to aikin da yake ya bari don bai yi ba. Don yadda yake yana cikin jami'ar APC su ne masu haɗa kan al'umma, to ya bari.
A kamar ya?
In dai haɗawa yake, to haɗawa aka ya ka buga. Ba dai a haɗa don a zauna lafiya ba, da don in bai sani ba ina so na sanar da shi.
Kamar ya, kamar ya?
Yawwa, wanda ya ce ma'anar haɗa kan al'umma, Umar Gombe, kamar ma'anar a zauna lafiya, kamar ni a Hausa da na fahimta. To ya ba a zaune lafiya? Shi a Neja yake. Duk da yanzu bari ka ji, idan na ce mashi a Neja me ke faruwa, zai ce kila bai sani ba ko kuma ya musanta abin da nake faɗi. Yanzu bari in fara mashi da garin da yake a ciki da ya sani, kamar misali zan fara da Kwantagora. Kwantagora babu kilomita 20 ko kuma ya wuce 20 a cikin garin Kwantagora. Babu guda ɗaya da gwamna ya yi. Titi ma da ya cimma ya yanke kwalbatoci, kwalbati da ya yau da wata 6 gwamnan na Allah bai ba shi iko ya gama ba. To faɗa mai idan ana, amma kuma sanar da yake da masu shirin gwamna a haka ne ake haɗa kan al'umma. To maganar kuma PDP da yake yi, bai san PDP ba, bai san abin da ya PDP da suke ba. Sannan APC, lalle ya san APC saboda ya faɗo wata magana da Muhammadu Buhari yanzu ya goge magana Muhammadu Buhari guda biyu. Ya shi da Muhammadu Buhari tun da ya hau naira ba taɓa tashi ba, yanzu yau babban bako ya ce tana tashi tana faɗuwa, kaga tsakanin da Buhari akwai magana. Sai magana da ya ce da Buhari ya ci zaɓe, abu na farko da ya fara yi bai ma Allah godiya ba, sai ya ce ya gode ma Tinubu. Kaga na an samu matsala.
A'a, bai ce bai yi wa Allah godiya ba, ya ce mutanen da
Shi Buhari bai mai da buki ba saboda bai so Tinubu ba, ya so Ahmed Lawal. Su masu haɗa kan al'umma suna ina? Farko ya ce Umar Gombe wanda ya ce farko, to mene ne farko?
A'a, yana nufin ai kowa ya ji ya gode wa Allah a yau, amma yana nufin ya ambaci Tinubu.
Farko ya ba da.
To da Hausa, muna godiya da
Ba Tinubu ya kashe muna mutane a Lagos, don shi bai sani ba, ya kashe mutanen mu ba ko so guda ba. Subhanallah.
To da Hausa, muna godiya, bakonmu zai zo kan wannan maganar insha Allah daga baya. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum, Hadi Umar.
Na'am.
Babban bako.
Na'am.
Ina muku sallama, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Alhaji Usman daga Kano, bismillah, a gurguje, muna da ƙarancin lokaci yau.
A gurguje, me kuka tattauna?
To ba ka office kenan.
Ina zaune a ofis, wuta ce ba.
Oh, ba wuta.
Hankali na yana kan layi nake, to bari in gwada.
To mun tattauna akan a wannan gwagwarmayar da Buba Marwa ke yi na kwato waɗannan miyagun ƙwayoyi, sannan akwai maganar rigingimun APC da PDP ɗin duka.
Haji Umar, rigingimu na jam'iyya ba za su kare ba, amma dai wannan yana nuna wa talaka ga dama ta samu.
To.
APC da PDP dukkan matsala ne a Najeriya. Tafiya sai talaka jingine suka baki ne don wata jam'iyyar su gwada.
To.
Su yanzu rigingimin da suke ciki ta gagara su fito da abubuwan da za su yi talaka ma, su ƙoƙarin warware matsalar suke yi ba ƙoƙarin abin da za su yi talaka ba. Saboda haka kaga rigimar nan za ta kai har da lokacin da za a yi zaɓe.
A ajiye su su biyu duka manyan jam'iyyun a yi wasu?
A yi wasu kawai, a ɗauki wata karama a gwada a gani. Saboda yanzu ka duba haka Umar, rigimar da take gaban PDP da rigimar da take gaban APC ba al'umma ne a gaban su ba, illa iyaka za su warware matsalolinsu har lokacin zaɓe kuma za su ba su warware wani matsalar ba. Idan lokacin zaɓe su kai ba su warware matsalar su ba, idan ka zaɓe su to ba ta haka suke ba, ta rigimar da aka ɓata musu su ɗau fansa suke yi akan jama'a. Wanda duk ya ɓata musu idan sun ci mulki zai rama. Saboda haka idan sun ci mulkin ka zaɓe su, to ƙoƙarin suke su rama abin da ɗan jam'iyya suka yi musu, ba tunanin su ya Abin da ya kamata ba. Saboda haka wannan ya rage wa 'yan Najeriya zaɓi a gare su da ake wannan jam'iyya. PDP ta gwada ta yi ta faɗi, APC ta yi ta gwada ta faɗi. To a ɗauki wata sabuwa, kowace jam'iyya ko mai kankantar ta, a ɗauke ta a gwada ta a Najeriya mu gani wani Allah za mu samu mafita. Kamar yanzu idan ka duba misali a biki da ake na cika shekara 62 na samun yancin kai na Najeriya. Idan ka duba daga lokacin da Najeriya ta sami yancin zuwa yau ɗin nan, babu abu ƙwaya ɗaya da za ka ɗauka a Najeriya wadda ta riƙe aka ci gaba ko aka fice a duniya a kansa. Dukka cafke-cafke take, ta cafki wuta ta saki, ta cafki ruwa ta saki, ta cafki ilimi ta saki, ta cafki titi ta saki, ta cafki noma ta saki, dukka ta kama kama take yi. So ina kira ga 'yan Najeriya da a dubi Allah, jam'iyyun nan a ƙyale da rigingimu duk su da rigimar su, a ɗauki wata a gwada da wannan nake wa Najeriya.
To muna godiya sosai, Alhaji Usman.
Allah ya sa wanda za su jagorance mu
To to
Ina ga za mu ɗauki kira ɗaya kafin mu je ga
Yawa, to bari mu ɗauki kira ɗaya kafin mu je ga talla a gurguje. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam Umar.
Na'am.
Sani Musa da daga Kaduna.
Sani Musa dai kwana biyu.
Lafiya lafa.
Da fatan dai lafiya.
Alhamdulillah, ya aiki.
To alhamdulillah, lafiya la.
Na ga ɗan uwa na ɗan masaurayi. Ya yi sharhi, ya yi batutuwa masu muhimmanci kuma alhamdulillah.
Na'am.
A zan yi sharhi akan abu ƙwaya biyu.
To a gurguje Sani, saboda ƙurewar lokaci.
Na farko, abin da Buba Marwa ke yi matashi gwamnatinsa.
Bismillah, sai ka ɗaga murya Sani, kaɗan ɗaga murya kaɗan.
Farko Buhari ya kamata ya sa a cikin gwamnati wanda suka san matsalar hukuma kuma suke yin abin da ya dace.
Wato akwai tangarɗar layi kuma muryarka ta yi ƙasa sosai, ka ɗaga murya.
Ne shekarar yanzu?
Yawa, to bismillah, ci gaba.
Yawa, wani ce tun farko Buhari irin su Buba Marwa ya kamata a ce ya saka a gwamnatin shi a kowane fanni, wanda suka san matsalar al'umma.
To na.
Ke tafiya da izza da kishi na kishin ƙasa, ba wai 'yan handama da baba kere ba. Da kuma batun siyasa da ake ta yi, rigingimu da ke ta faruwa a cikin jam'iyyu, magana ta Allah ya zan faɗi shi ne Najeriya ta riga ta samu rudani wanda muna fata Allah ya yi mata. An kafa PDP da aka nuna an kafa PDP ne da yawon a kori sojoji a fara mulkin demokaradiyya. PDP ta da nata kurakurai kala-kala, aka zo ita ana ganin PDP ta gaza, aka yayo APC aka zo da ita. Ita ma APC ta zo ta lafka kuskure wadda duk 'yan Najeriya da PDP da APC duk 'yan Najeriya ne shi ne sun bata makomar ƙasa.
To gaba ɗaya ma.
Kasa haɗa kan ƙasa a matsayin ƙasa Duk wanda zai yi shi ya ce PDP kaza ko APC kaza, mu faɗi tsakaninmu da Allah.
Umar, lokaci yayi.
Na.
Har
To Sani Daitu, za mu a gurguje, wato za mu
A ƙarshe a yi haƙuri. Amma faɗawa kanmu gaskiya tsakanin da Allah, ya kamata mu sauya salo. Abokina matashi da yake sharhi Kwanta Gora ya faɗi gaskiya, da PDP da APC sun yi filar Najeriya. So kawai sai dai mai fata yanzu Allah Ubangiji ya sauya mana shugabanni wanda suke da
Umar, lokaci yayi.
To amin, to amin, muna godiya ƙwarai da gaske. Bari mu dan tafi yawa hutun takaitaccen lokaci na talla, idan muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya.
To masu kallon mu, za mu ɗauki wannan sako, a dakace mu.
Baba Kila Oga ya shigo da magunguna.
Baba Kila na Oga.
Cututtuka da dama in ka zo Kila Oga zai duba ka. Yarabawa ke da magani amma kai na kai daban baba.
Abin da ka sani ka riga ka santa, wacce baka sani ba ta yi nesa da kai. Shin mai sauraro, ka san cewa ganye da sassaƙe baiwa ce daga Ubangiji Allah Subhanahu wataala? Ba daga nan ta tsaya ba kuma, Ubangiji Subhanahu wataala bai saukar da kowace ciwo ba face sai da aka fara saukar da maganinsa, kuma ya zaɓi wasu daga cikin al'ummansa ya ba su basira da kuma amana wajen sarrafa magungunan nan domin taimakawa al'umma. Shi yasa Kilani Oga bai tsaya a nan ba, ya faɗaɗa bincikensa a domin sarrafa magungunan gargajiya kuma gano matsalolin da suka fi hatsari, har ya kai ga gano cewa ciwon sanyi ita ce mafi muni kuma mafi hatsari wanda ke damun al'ummomi. Wato wannan sanyin kashi-kashi. Na farko akwai ciwon sanyin mara, sanyin jijiya da kuma sanyin ƙashi har ga na jini. Kuma kowanne yana da alamominsa, kuma kowanne yana da illan da yake janyo wa mutane.
Ita kuma sanyin mara mafi akasari ana iya ɗaukanta ta bayan gida mara tsafta ko kuma gurin mu'amalar mace da namiji. Yadda mace zai iya ba namiji, hakan mu namiji zai iya ba mace gurin saduwa. Kuma yadda yake damun mace haka yake damun namiji. Amma musamman ɓangaren mace, za ki ga cewa gurin wankinki, wato gurin al'ada, yana zuwa miki da yauƙi, yana ɗaukewa, baya tsayawa yadda ya kamata. Kuma wannan zai iya janyo wa 'ya mace ta ringa samun ɓari ko kuma rashin aihuwa, wato wanda ake kira infertility. Cikinki yana yawan ɗaukan zafi. Idan kika je fitsari, zaki ga wani ruwa kamar madara yana fito miki ta mafitsara. Wannan kuma na iya janyo wa 'ya mace ɗaukewar sha'awa gaba ɗaya. Wani lokacin bayan saduwa da mai gida, idan kika tashi zaki ga wani ruwa yana dawo miki. To wannan baya bari ciki ya tsaya gaba ɗaya. Wani sa'in ma har ya kai miki ga mafarke-mafarke, kuma ga ƙurarraje gurin saduwa, ba a samun sukuni sai ciwo. Allah ya kiyaye.
Kilani Oga yana nan a NK1 Junction Road, opposite Ahmadu Bello Stadium, Roundabout, Kaduna.
Kai kun namiji, zaka ga cewa in ka je fitsari zaka ringa ganin wani farin ruwa yana fito maka daga baya, ko ka ji ana tsigara ma allura a gabanka. Wani lokacin ka je fitsari kana jin zafi, kaga wani abu yana yawo a jikinka kamar tana, ƙaiƙayi a matse matsi. Illarta kuma a gurin namiji, zai iya rage ma ƙarfinka gurin saduwa gaba ɗaya, ko kuma ta ɗauke daga aiki gaba ɗaya. Rashin samun sha'awa. Kasancewa bayan ci da sha da tufatarwa, akwai haƙƙi wanda ya sauka a kanka a matsayinka na ɗa namiji. Wato in dai ka bar wannan ciwon a jiki, zai iya ɗauke ma sha'awanka gaba ɗaya, wato rashin samun ƙarfinka kamar na ɗa namiji, ya rage ma ƙarfi. Wannan yana iya shafi maniyin namiji, ga cewa yana yawan tsinkewa, wani lokacin ya zama ruwa ko kuma ta zama ƙaramci, ko kuma ƙwayayen halitta wanda yake cikin su ta samu matsala. To wannan na iya janyo wa namiji ma wato rashin aihuwa wanda ake kira infertility. Ko da an yi samu ɗa ɗaya, sai daga baya a zo a ga cewa shekara 1, 2, 3 har 10 ba a ƙara samu ba. To wannan matsalolin na iya janyo tsayuwar aihuwa, wato infertility. Allah ya kiyaye. Kilani Oga ya yi bincike da dama kuma ya gano cewa wannan matsalolin shi yake yawan kawo mace-macen aure. Yadda namiji zai sha magani, haka mace zai sha magani. To ita kuma sanyin jijiya wanda muke iya kamuwa da shi ta sanadiyar cin abincinmu na yau da kullum. Akwai wata sinadari wanda ake kira uric acid, in dai ta hau fiye da lambar da take a jiki, zai iya janyo wa jijiyoyin jikinmu matsaloli da dama, musamman jijiyan da ta tashi tun daga gadon baya zuwa kai. In ya samu rauni, zai iya shafi gani, wato gani daga nesa zai ragu. Idan ka zaka ringa gani dishi dishi, ba za ka iya karatu ba sai da gilas. Allah ya raba mu da mutuwan tsaye. Ko kuma wani lokacin zaka ga idanuwanka suna ruwa. Wannan matsala dai bai bar mace ba, bai bar namiji ba, wala yaro wala babba. Kasancewa babu jijiyan da ke jikin jiki wanda babu amfani da take, kowanne yana da gudunmawar da yake bawa jiki, musamman wanda yake kawo mutuwan ɓari ɗaya wanda ake kira stroke. Inda jijiyoyi na suka samu rauni, alamomin da zaka fara gani shine zaka ringa ganin cewa baka iya ɗaga nauyi, kana tafiya takalmi na fita kafarka, ka zauna baka iya tashi sai da ƙyar, kafafuwanka suna yawan riƙewa, ƙashinka yana tsami, baka iya tafiya na minti 1 na minti 2 sai ka ringa nishi, kafin gari ya waye kana fitowa fitsari sau uku sau huɗu, kana yawan jin ishi, kana yawan shan ruwa, ko kuma kana yawan firgita. Wannan alama ce na wanda ake kira ciwon siga, wato diabetes. Uwa uba ga jijiyan da ta sauka daga ka zuwa gadon baya, wanda shine namiji. Kuma kasancewa bayan aiki fa akwai aiki, kada ka yi tsufan kwando, domin kwando shi yake tsufa ta ƙasa.
Kilani Oga yana nan a NK1 Junction Road, opposite Ahmadu Bello Stadium, Roundabout, Kaduna.
Za ku iya tuntuɓarsa a wayar tafi da gidanka kamar haka: 08065289300 ko kuma 08020781991.
Baba Kilani Oga ya shigo da magunguna.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridunmu. Barkamu da dawo.
To barka dai, ga kuma kira na farko a cikin wato bayan wannan dawa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, Kaftan, barka da zuwa.
To barka ka dai.
Allah gajiya, ya aiki?
Ba gajiya, eh, alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya babban bako, yana sauraron ku gaba ɗaya wallahi.
To.
Amma dai alhamdulillah.
To na.
Mu dan tsokacin da zamu yi kawai, muna kira ga 'yan Najeriya ne su tsaya su kalli abin da ya dace, su yi abin da ya dace.
Na.
Duk waɗannan farfagandoji da ake yi, an yi su tun muna 'yan ƙanana, tun 1979 ake da irin waɗannan ƙarerayin.
Lokacin Shagari.
Zauna su yi amfani da kwakwalen kansu su yi abin da ya dace. Mu saka ƙasar mu gaba, ba mu saka kanmu gaba ba. Duk mutanen da ake ta maganganu kansu, akwai waɗanda suke son al'umma, akwai waɗanda kansu kawai.
Haka ne, gaskiya ne.
Ina kira ga mutane cewar su zaɓi abin da ya fi dace musu. Kowa ya san abin da ya dace mishi.
Na eh, muna jinka, eh, muna jinka.
Yawwa, tunda kaga ana duba ga misali yau ko fom da aka saida na fitar da takara, ba an yi ba ne don talaka ya zaɓi a zauna lafiya. Ka sai da fom shugaban kasa naira miliyan 50, ka sai da fom shugaban kasa naira miliyan 100. Talaka ina hankalin shi zai je? Mu zauna mu kalli abin da ya dace mana.
To muna godiya.
Ya dace mana kenan.
Eh, muna godiya sosai.
Gina ƙasar mu shine mafi amfani gare mu, ba gina kai.
Haka ne.
Ƴaƴanmu da jikokinmu da ke zuwa su muke kallo. Mu ta mu ta kai.
Haka ne. Wake ba ka bayyana mana suna da kuma inda ake kira ba? Ba ka bayyana mana suna ba da kuma.
Suna na Ibrahim Saulawa daga Katsina nake.
To Ibrahim Saulawa, barka da shigowa, muna godiya da wannan gudunmawa.
Ni ma tsohon ma'aikacin jarida ne.
Na gane, na gane. Eh, na gane, tsohon ma'aikacin BBC.
Na yi aiki NTA tun Channel 10 a Lagos. 1980, 81, 82, 83, 84, 85.
To.
Duka ire-iren waɗannan abubuwan ba gaskiya ake gaya ma 'yan ƙasa ba. Mu zauna mu a bayyana junanmu.
To Allah ya kyauta.
Mu sa ƙasar mu gaba.
Allah ya kyauta, muna godiya.
Lokaci na hararar mu.
Za mu iya amsa waya ɗaya?
Eh, to za mu muna da
To bari mu ɗau waya ɗaya, Ibrahim Saulawa.
Amma mai kiran nan na da minti 1.
Malam Umar Gombe, ambassador da Fa'iza, barkan ku da warhaka.
To.
Barkan mu dai.
To SMB, yawa, to SMB, barka da shigowa. Ba kai ba sai mun ma baka ultimatum ba, na san kana takaitawa.
A gurguje, afuwan Malam Umar, saboda lokaci, a baran dan akwai inda ambassador ya dan tuntuban harshe. Wato Buba Marwa tsohon gwamnan jihar Lagos ne, ba jihar Kaduna ba.
Oho, to ba mu ma lura ba.
Ayyukan, yawa, ayyukan da ya yi gaskiya ne. A misali kaga ai yanzu mu a Kano a daidaita sahu ana ce mushi a daidaita sahu ne saboda project din Malam Ibrahim Shekarau. A idan ka zo kuma wasu jihohi ana cewa NAPEP saboda wancan wato a National Poverty Eradication Program Obasanjo.
Haka ne.
A Lagos kuma ana ce mashi Marwa. A Marwa saboda Buba Marwa shi ya fara establishing ɗin keke a Lagos. Kuma a ko in ce ya yi transforming ɗin tsarin transportation. Sannan according ko kuma jargons na ɗan Lagos, idan ka ji ya ce ma Marwa, yana nufin mutum mai action, mutum mai ɗaukar mataki akan abin da ya dace da abin da ya kamata ka automatic summary. In ka ji ɗan Lagos ya ce ma Marwa, yana nufin wato mutum mai action, mutum mai principles. To kaga wannan yana nuna cewar irin su Buba Marwa ya kamata din a ce tun farkon farko su ne a matakai na aikace-aikace da abin da ya kama da haka. So ba lokaci a Umar Gombe, amma wata 'yan tambaya da zan turo daga shi ambasada, watakila alamu sun nuna ana rufe ƙofa da shi a jam'iyyance. Ni dai ba dan jam'iyya ba ne, ban taɓa riƙe katin jam'iyya ba, amma a jam'iyyance akwai wani yunkuri da suka taɓa yi ita jam'iyya ta zauna da gwamnati musamman akan tsarin ilimi ɗin nan, domin da yawa da ake ba su makaman nan wasu ma ba su taɓa riƙe katin jam'iyyar ba sai idan
Ta ba dai ta tsinke ba. To lalle.
Su ba da jam'iyyar, amma dai an ba su mukamai, ba 'ya'yan jam'iyya ba ne. Akwai wata gudunmawa ta 'yan jam'iyya da suke rufe ƙofa da gwamnati musamman da ɓangaren ilimi ɗan nan, a ce ga gudunmawa ga ko kuma
Umar, muna da mintuna 3 gaba ɗaya a cikin shirin.
Matakin ilimi ɗin nan.
A to SMB, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudumawa taka. Za mu ba bakonmu dama mu karkare shirin cikin mintuna 3 zuwa 4.
Mintuna 3.
To ambasada, ga tambayoyi nan mu su fara daga Zamfara. Lalan ya yi maka tambaya na cewa tattalin arziki da kace, ga kuma dan uwanka daga Kwantagora dan Hausa. To sai kuma Usman daga Kano yana cewa ya kamata a bar maganar jam'iyyun nan manya. Sai kuma mai kira na ƙarshe SMB, yanzu a cikin mintoci 3 ɗin nan me zaka ce?
So Bari dai in fara da wanda ya anshi maganan Kwantagora.
To.
Tun da kaga can ne ƙasa na, can na fito. To shi da yake maganan Kwantagora cewa ni ba dan Kwantagora ko me yace, wai ni ban zauna ba ko kila wai ban nan ne ko an ɗauko ni.
Baka zauna
Ni ba wanda ya ɗauko ni. Ni ban taɓa wata ma, in ma ba yanzu da ake wannan muke wannan yawace yawacen ba. Ni ban taɓa sati ban je Kwantagora ba. Ban taɓa sati ba. Abuja, Mina, Kwantagora. Ban taɓa sati ma sati 2 in kashe su ban je Kwantagora ba.
So amma ya yi zargin ba a yi ayyuka ba.
Gwamnan Neja Dr. Abubakar Sani Bello, duk mutumin da ya san shi ya san shi da ƙoƙari akan yadda za a jajirce a neman ma mutane mafita. Na ji ya yi maganin cewa wai shi gwamna yana neman sanata, wai bai yi komi a Kwantagora ba, wai gada ta yanki. To wannan aikin da ya ce gadan ya yanki, ai ba aikin gwamna ba ne, aikin wani gwamnati ne da ta wuce da ta zo. Da ruwa ya zo kuma ya ɗaga wurin gaba ɗaya. Yanzu an sa ma an tone len ɗaya, ana kan aikin gefe ɗaya, gefe ɗayan kuma an tone shi, shi ma ana diversion akan lane guda ɗaya. So maganin cewa wai ba a yi aiki ba, shi zan ce ba dan Kwantagora ba, saboda akwai abubuwa da yawa, akwai hanyoyi waɗanda an yi, ana kuma kan yi har yanzu a Kwantagora, the whole zone C. To mutumin da ba dan Kwantagora ba, ba zai iya faɗin waɗannan abubuwan.
A can yake fa, yanzu ma daga can ya kira waya.
Ba dan Kwantagora ba ne, ba mazaunin Kwantagora ba ba mazaunin Kwantagora ba ne.
ne, bakin
Abin da yasa na ce maka ba mazaunin Kwantagora ba ne, ni duk Kwantagora ko yaro ka tare kace mashi Alhaji Fatahu, Ya sani.
ya san.
Ni ba ɓoye mutum ba ne, kuma zai saurari magana na da irin kiran da nake yi a yanzu, ya san irin kiran da nake yi a Kwantagora da matasa. Kullum abin da nake gaya matasa, su ajiye wannan bangan siyasan. Na kuma gaya matasa, duk mutumin da ba zai ji maganan iyayen shi ba, ni ba zan zauna da shi ba, ba zan yi tafiya da shi ba.
A Kwantagora ƙurewar lokaci mu taɓa Batun tattalin arziki a cikin
Muna da minti ɗaya.
So maganan tattalin arziki, ai ƙasa ce ko in ce duniya, duk abin da ke faruwa yanzu abu ne na duniya, ba za a ce wai jiha ba ko kuma Najeriya ba, a'a, ba Najeriya ba, ba za a zargi shugaban ƙasa ba, ba za a zargi shugaban ƙasa ba, ba za a zargi gwamnoni ba. Abu ne da ya shafi ƙasa
duka,
ya kuma shafi duniya. So duk wanda zai faɗi wannan magana sai dai ya faɗi son zuciyar shi kawai. Sannan kuma wanda ke magana cewa wai siyasa, wai Tinubu ko Tinubu ya yi musu abubuwa a Lagos, a zo a dawo, kowa ya sani abin da PDP ta yi shekara 16 tana mulki. Yau in dawo ma baya, Jan Ibrahim Badamasi Babangida, ai akwai ayyukan da ya yi lokacin yana shugaban ƙasa, har yanzu ana cin amfanin waɗannan ayyukan, har yanzu kuma ana tuna shi. Shekara nawa yana mulki, yau shekara nawa da ya bin mulki, me yasa PDP ba ta yi waɗannan ayyukan ba, har yanzu ana tuna ta kamar yadda ake tuna Jan Ibrahim Badamasi Babangida?
Ana tuna ta da yawa.
Me aka tuna ta da shi? Yanzu mu in ka ɗauka daga nan ka ce kana son Mina, ai ba ƙaramin aiki ba ne. Me yasa gwamnatin PDP bata shimfiɗa aiki kamar yadda Babangida ya shimfiɗa shi ba, ya shimfiɗa wannan aikin daga Abuja har zuwa Mina ba, mutane suka ci amfanin shi, sai daga baya sannan ya zo ya lalace? In ka ɗauka daga Mina zuwa Kwantagora, duka aikin Jan Ibrahim Badamasi Babangida ne. Ba a taɓa gyaran hanyar ba sai yanzu da ake wannan gwamnatin da ake gyarawa. Inda PDP ta gyara, me zai sa waɗannan hanyoyin yanzu su lalace? Yau duk abin da aka yi, yau shekara 8 da PDP ta ban mulki, duk abin da aka yi authentic aka ce wannan abun mai kyau ne, an inganta shi, zai ɗauki shekara 20 wannan abun bai lalace ba. Me yasa PDP bata inganta wannan abun ba?
To Ambasada, muna godiya ƙwarai da gaske. Watakila nan gaba za mu sake gaito ka domin mu faɗaɗa a cikin irin waɗannan batutuwa. Ina jin lokaci yayi da.
To masu kallon mu, fatan kun bibi shirin sharhin jaridun mutum daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda shirin ya kasance, inda a daidai nan zamu daɗe tabarman shirin baki ɗaya. Sai kuma gobe da misalin ƙarfe 9 na safiya za ku gan mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridun mu. Fatan mun ilmantu mun kuma faɗakar ta wani fannin mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu ne, wato Ambasada Fatahu Ahmad Fatahu Kwantagora, da kuma ku da kuka bugo kuka bada ta gudumawa, sannan tawagar ma'aikatanmu da suka sanya hannu har wannan shiri ya zo gare ku. Duka duka anan muke jallin zamun shirin, sai kuma gobe a daidai wannan lokaci idan Allah ya kai mu. Da wannan muke cewa ma'assalam.